Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai kai ziyara zuwa jihar Anambra yayin da aka baza jami'an tsaron hukumar kare fararen hula sama da 1,500 domin kare kadarorin gwamnati a jihar. Majalisar Wakilai a Najeriya ta yi gargaɗi kan yiwuwar 'yan Najeriya su ɗauki mataki sakamakon rashin magance matsalar tsaro da ta addabi ƙasar. Gwamnan jihar Borno ya haramta siyar da giya a faɗin Maiduguri, yana mai cewar hakan na ƙara yawan aikata laifuka a jihar. Majalisar Dattawan Najeriya ta kafa kwamiti da zai bibiyi yadda gwamnatin riƙon ƙwarya ke tafiya a jihar Rivers. Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna Laraba, 9 ga watan Zulƙida shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da ta 7 ga watan Mayun shekarar 2025 miladiya. Farko kanan labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Gwamnan jihar Borno Babagana Zulum ya haramta siyar da giya bayan zargin jami'an soji da wasu jami'an tsaro wajen ƙara ta'azzara laifuka a Maiduguri. A cewar gwamnan, tsaffi da wato jami'an tsaron da ke aiki a jihar na taimakawa wajen ƙara yawan aikata laifuka da fararen hula ke aikatawa. Daga cikin abubuwan da ya zarga na ƙaruwar akwai ƙaruwar mata masu zaman kansu da kuma karuwanci da sauran munanan ɗabi'u. Zulum ya bayyana haka ne jiya Talata yayin ƙaddamar da wani kwamiti da zai bincike haramtattun otal-otal da sauran wurare da ɓata gari ke fakewa a jihar. A cewar gwamnan, yana so Maiduguri ta zama ta kuɓuta daga ayyukan laifuka da sauran ta'addanci da ake fuskanta. Ya ce haramta siyar da giya da ya yi a Maiduguri ya yi ne sakamakon ƙaruwar laifuka da ake samu daga jami'an tsaro da farar hula. Kuma hakan yana shafar tattalin arziki a jihar. Majalisar Wakilai a Najeriya ta yi gargaɗi kan cewar matsalar tsaro da ake fuskanta a ƙasar na iya zama tashin hankali matuƙar ba a ɗauki matakin gaggawa ba. Majalisar ta ce 'yan ƙasar na iya ɗaukar doka a hannunsu, wanda hakan ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Wannan na zuwa ne bayan da shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio ya buƙaci, wato wanda ya ce matsin tattalin arziki ya kai maƙura ga 'yan Najeriya, wanda ya buƙaci Majalisar Wakilai ta ɗauki mataki a kai. Majalisar ta ce matsalar tsaro da ke ci gaba da ƙara ta'azzara musamman a 'yan kwanakin nan ya sanya haƙurin 'yan ƙasar ya fara ƙarewa. Idan za a iya tunawa, wato a yankin arewa maso gabashin ƙasar akwai hare-haren mayaƙan Boko Haram da ake fuskanta a jihohin Borno da Yobe, sai rikici da ke faruwa a jihohin Plateau da Benue. A jihohin Sokoto, Zamfara, Katsina da Kaduna ma ana fuskantar matsalar tsaro daga ɓangaren wato daga ɓarayin daji da 'yan bindiga. Yusuf Gagdi, ɗan majalisa daga Plateau, ya ce a lokacin da ake kashe al'umma kuma gwamnatin jiha ta fito ta koka a kai, ba za su lamunci hakan ba, domin haka ya zama wajibi a ɗauki mataki ba kokawa kaɗai ba. A cewar majalisar, lokaci zai zo matuƙar gwamnati ta gaza ɗaukar mataki, al'umma za su ɗauki matakin ne da kansu. Hukumar tsaron fararen hula da kare kadarorin gwamnati a Najeriya NSCDC reshen jihar Anambra za ta baza jami'anta 1,531 a jihar Anambra sakamakon zuwan Shugaba Bola Ahmed Tinubu. Shugaba Bola Tinubu zai kai ziyara jihar a gobe Alhamis. Jami'an za su yi tsaron kadarorin gwamnatin tarayya, jiha da ƙananan hukumomi na jihar. Kwamandan hukumar a jihar wato Olatunde Mako ne ya sanar da haka yau Laraba bayan ganawa da manyan jami'ansa.
Ya ce wasu jami'an za su je daga jihohin Enugu, Abia, Imo, Ebonyi da Delta domin taimakawa jami'an a jihar. A cewar Maku, jami'ansu da sauran jami'an tsaro za su haɗa kai domin tabbatar da tsaro. Sannan ya shawarci al'umma da su kasance masu bin doka da oda tare da tabbatar da zaman lafiya a jihar. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266 ko kuma 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
A jihohin arewacin Najeriya akwai dubban mutane da ke fama da larurar gani wanda hakan ya zama cikas ga rayuwarsu. Sakamakon haka, gidauniyar NNPC Foundation ta ga dacewar gudanar da aikin idanu da bayar da magunguna kyauta a shiyoyi uku na arewacin Najeriya. Za a kaddamar da fara aikin a ranar 2 ga watan Mayun shekarar da muke ciki a cibiyoyi uku na shiyoyi uku na arewa. A arewa ta tsakiya za a kaddamar da aikin a cibiyar aikin idanu da ke babban asibitin Minna a jihar Neja. A arewa maso yamma za a kaddamar a cibiyar aikin idanu da ke babban asibitin Gambo Sawaba a Zaria ta jihar Kaduna. A shiyar arewa maso gabas za a kaddamar a cibiyar aikin idanu da ke asibitin ƙwararru na Yola jihar Adamawa. Ku sani za a tantance kwanaki 3 kafin yi muku aikin. Sannan a gabatar da aikin kamar haka. A shiyar arewa ta tsakiya za a gabatar da aikin a cibiyar aikin idanu da ke babban asibitin Minna a jihar Neja, sai asibitin koyarwa na jami'ar tarayya da aka fi sani da Dalhata Araf a Lafiya ta jihar Nasarawa, sannan manyan asibitocin Lafiyagi da Patigi a jihar Kwara, sai babban asibitin Kwalli da ke Abuja tarayyar Najeriya daga 30 ga Afrilu zuwa 6 ga watan Mayu, sai cibiyar lafiya ta tarayya da ke Bidda da babban asibitin Umar Sanda da ke Bidda a jihar Neja, sai asibitocin Shaka Tafi na Ilesha Baruba da Okuta a jihar Kwara daga 7 zuwa 12 ga watan Mayu. A shiyar arewa maso yamma za a gabatar da aikin a babban asibitin Gambo Sawaba na Zaria a jihar Kaduna, sai babban asibitin Dutse na jihar Jigawa, sannan babban asibitin Kware a jihar Sokoto daga ranar 30 ga Afrilu zuwa 6 ga watan Mayu, sai babban asibitin Dutse da ke Tudun Wadar Kaduna a jihar Kaduna, sannan asibitin Gwamna a Wan da ke Kakuri a Kaduna ta Kudu a jihar Kaduna, sai asibitin ƙwararru na Sokoto a jihar Sokoto daga 7 zuwa 12 ga watan Mayu. A shiyar arewa maso gabas za a gabatar da aikin a cibiyar aikin idanu da ke asibitin ƙwararru na Yola jihar Adamawa, sai asibitin koyarwa na jami'ar tarayya da ke Azare da babban asibitin Alƙwara da ke Azare duka a jihar Bauchi, sai asibitin ƙwararru na Damaturu a jihar Yobe, sannan asibitin koyarwa na tarayya a jihar Gombe daga 30 ga Afrilu zuwa 6 ga watan Mayu, sai asibitin ƙwararru na Potiskum da Gashuwa a jihar Yobe daga 7 zuwa 12 ga watan Mayu. Hanzarta domin ku ci gajiyar shirin.
So come on, come on, let's go. Energy for today, energy for tomorrow.
To madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu haka agogonmu na nuni da ƙarfe 12:08 na rana. Kuma wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Masu kamfanonin sarrafa shinkafa a Najeriya sun koka kan janye haraji kan masu shigo da shinkafa ƙasar da masara da sauran kayan abinci da gwamnatin tarayya ta yi. A cewar su, hakan na taɓa kasuwancinsu wanda ke fuskantar barazana. Hukumar hana fasa ƙwauri a Najeriya, Kwastam, ita ce dai ta sanar da ɗage takunkumin haraji kan shigo da kayan abincin, wanda hakan ya sa wadatarsa da kuma sauƙi a Najeriya. Masu kamfanonin sarrafa shinkafar sun ce hakan ya sanya sun shiga mawuyacin hali. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu shi ne ya amince da shigo da kayan abincin ba tare da biyan haraji ba, bayan kokawa da 'yan ƙasar ke yi dangane da tsada da kuma ƙarancinsa a ƙasar. A shekarar da ta gabata gwamnatin tarayya ta amince da shigo da kayan tsawon kwanaki 150. Tsarin kuma ya fara ne daga ranar 15 ga watan Disamba shekarar 2024. Majalisar Dattawa a Najeriya ta kafa kwamitin mutane 18 da zai bibiyi yadda gwamnatin riƙon ƙwarya ke tafiya a jihar Rivers. An kafa kwamitin ne kamar yadda shugaban majalisar Godswill Akpabio ya bayyana a zaman majalisar. Ya ce sanata mai wakiltar Ekiti ta tsakiya Opeyemi Bamidele shi ne zai wakilci kwamitin.
Sai dai sauran wato sai kuma sauran mambobin kwamitin da za su taimaka masa. Majalisar ta amince da kafa kwamitin ta hanyar amfani da murya domin goyon baya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ne dai ya dakatar da gwamnan jihar Rivers ta wato Siminalayi Fubara da mataimakiyarsa da 'yan majalisar dokoki na jihar bayan rikici da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Sannan ya saka dokar ta ɓaci da aka ayyana Ibok Ete Ekwe a matsayin gwamnan riƙo na jihar. A yanzu haka ƙarfe 12:10 na rana, kuma da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran ranar a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tayar, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.